Wai ni ya na ji shiru ne?
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji? Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya ke so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya ke so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da yasa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki ji.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi wallahi tallahi na gaji. Uku uku haba uku mata uku. Haba wallahi na gaji. Wallahi tallahi ni na gaji.
To fitar zaka ko kuma cikin ɗakin zaka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani ka gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gidan. Mama ki shigo mana.
In shiga zuwa ina? Kin ganni ba inda zan shiga. Da
To amma mama sai ki zo ki tsaya a nan, mama ki shigo.
ba zan fa shiga ba. Kin san abin da ya kawo ni. Na je ki shiru. Wannan aure fa an yi shi don a samu riba a cikinsa, kuma ni ban ga ribar ba. An ce sati, sati ya wuce ba labari.
Mama ki haƙuri, komai zai daidaita insha Allah.
Komai zai daidaita? Sati ɗaya kuka ɗiba kuma na gan ku shiru.
Kin ga mama ki bani nan da kwana 2. Insha Allah mama za ki ji ni nan da kwana 2. Duk abin da yake nan mama zan gaya miki. Ki yi haƙuri mama.
Kin ga yanzu kin san me ake ciki? Ni fa na kwaci passport ɗinmu har na kai su wajen biza. Mu bar ƙasan nan, me za mu yi a ƙasan nan ne?
Mama ki yi haƙuri. Kwana 2 na ce ki bani.
Kin ga kar ki kawo min wasa a cikin wannan lamarin. Ni fa so nake mu san me muke ciki. Dan riba muka yi wannan abun. Kuma abubuwa ana ta ba mu lokaci, kuma lokaci ya na fara ganin abu na rawa.
Insha Allah.
In ya wuce kwana 2 zan dawo.
To mama.
Idan kunne ya ji. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki yi wasa da damar ki. Lokacin ki ne yanzu. In kika samu dama, ki yi amfani da daman ki. Kina ji na ko? Bayan kwana 2 in ba sai na ganki.
To mama ki yi haƙuri.
Ban gane kina haɗa rai ba. Ko ba ki son zuwa na ne?
A'a mama ba komai. Ba komai mama.
To, ai na ga kina wani abu da na kasa fuskantar sa.
A'a ba komai.
To, sai na ganki.
Za ki ji ni insha Allah mama.
To shikenan.
Ki gaida gida mama.
To gida ya zo.
Aha.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah mama, amin amin.
Allah ya miki albarka.
Malam an yi abin nan kamar yadda ka umarta. Amma tun da aka yi auren nan gashi satin ya wuce, wani satin yana niyyar shigowa. Amma babu kuɗi, babu alama su, ba gidaje, ba motoci malam.
Kun yi yanda na gaya muku kuwa?
Malam an yi.
To a wace rana kika tare?
Eh, ran daren Juma'a dai muka tare malam.
A to kin gani? Ai kin ga matsalar kenan. Shi sa duk bayanin da za a yi muku maimakon in ba ku gane ba ku dawo ku ce ba ku gane ba sai ku aiwatar. Yanzu ai wannan misalin ƙarfe 1 da kike magana ai an fita daga cikin ƙarshen sati. An shiga kuma wani lissafi tun da wannan Asabar ɗin ba kyau ne da ita ba. To gaskiya matsawar kina so wa'annan manya-manyan gidaje da na nuna miki ko na baki labarin su, kina so ki zama ɗaya daga cikin wanda zaki ɗibi galiman nan, to fa sai kin sa lewa Sabo ya ƙara aure.
To, malam ni da ma ba san shi nake ba.
Ba san saki ba?
Wannan gidajen da kuɗaɗen da motocin nan da ka hango shi zai sa na aure na shi sa na aure shi malam. To ko nawa zan kashe zan ƙara bashi je ya ƙara aure. Bayan arziki ya zo in kwashi abin da na kwasa na tafi.
To yanzu ke kina ganin cewa kina da kuɗaɗen da zaki sake ɗauka ki bawa Sabo ya ƙara aure? Saboda in ba haka ba to wallahi wayannan manya-manyan manyan gidajen da manya-manyan kuɗaɗen sai dai ku yi ta ganin su ƙasa tana ba ku labari, ku da ku same su har abada, saboda sai an cika ƙa'idoji na ƙasa.
Eh to, gaskiya malam ba kuɗaɗe a hannuna. Amma akwai ƴan kunnaye na zan je na kai kasuwa sai in bashi kuɗin sai yayi.
Yawwa, tunda daman ke mai tarawa ce da kwashewa.
To abin da zaki yi, ki ɗauko wannan 'yan kunnaye ki ba wa Sabo ya je ya nemi mata. Ke ki je ki nema masa mata da kanki. Ki nemo matar da kanki. Abin nan a yi shi a cikin ƙarshen sati, kowa ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ai insha Allahu malam, sai mun ci wa'annan kuɗaɗe da motoci ga gidaje. Ai sai mun kwasa. Insha Allahu malam.
Gashi nan ƙasa ta nuna duk abubuwa, gashi nan sabon arzikin sai na dab da shi, amma sai sakaci yake yi. Kin gani?
Ba za a ƙara mistake ba malam.
Kin gani? Kin gani?
Mm.
Kin ga su?
Mm.
Ba za ki gani ba ne ba.
A malam, ina zan gani?
Eh, ba za ki gani ba, amma kin ga yau kin gani?
Malam, ai sai ku. Sai ku malam.
Kuma ma abin da yasa kin gane abin nake gani sosai yanzu saboda wancan abin da kika aiko da shi. Da Allah a sake samu a aiko da abin da Allah.
Eh, sai ku. Eh, ba matsala malam, insha Allah.
Eh, a aiko da shi.
Ba matsala.
Eh, to shikenan, ba damuwa.
Aha, ba matsala.
Ba damuwa.
To.
Allah samo min abinci da abin zama, yunwa nake ji wallahi.
Abinci da gurin zama. To kai banda abin kama, tun da na zo gidan ta taɓa ganin na ɗora tukunya da zuma dafa abinci? Ai ba a wannan gidan ba.
Yanzu ke yan dabarun nan na mata da suke ai kiyaye dai ki dan san abin da aka yi ko?
Ba wani dabaru, ni ba wani dabaru da zan yi. Ba zan ɗora tukunya a nan ba in gaya maka.
Kafin wancan din ya zo. Ha, kafin wancan din ya zo ba sai ba sai a san abin da za a yi ba.
Ba dai a wannan gidan ba. Mm. Mm. Na je gurin malam.
To.
An fa samu matsala.
Matsala kuma?
Sosai ma kuwa.
To a auren namu ne aka samu matsala ko a me?
A sharaɗin dai da ya gindaya. Yanzu babu mu ba arziki, sai gani sai hangi. Sai dai ka gani a makota, amma ba dai a nan gidan ba. Komai ya lalace. Amma akwai mafita.
To me mafitar?
Mafita ɗaya, yanzu zan shiga in ɗauko maka 'yan kunnaye da sarƙoƙina. Zan baka. Ka je ka siyar, ka riƙe kuɗin, ka je ka ƙaro aure.
Wa? Aure?
Mm.
Na huɗu?
A na huɗu mana.
Ta wallahi ba zai yiwu ba.
To so kake mu zauna a bakin talauci?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Na huɗu fa?
Kai uku ma balanta na huɗu? Ai duk wanda ya uku zai huɗu.
Hudu? Mata huɗu?
Ka gaji?
Wallahi ba zai yiwu ba. Kina gani yanzu daga wancan gidan kafin zo gidanki sai na huta su uku.
To da kana kwanta arzikin zai zo maka? A haka ake samun arzikin?
Kin gani fa duk na
Daurewa za ka ƙaro guda ɗayan nan. Mu cike mu mu huɗu.
kin wallahi ba zai yiwu ba.
Na ga abin da ya fi ƙarfi na. Bakin ciki za ka yi min ƙiri-ƙiri? Aiko wallahi tallahi ba zai yiwu ba sai ka ƙara auren nan. Gida dan ƙare da sai na shiga. Ga kuɗi ga mota ka sa na asara? A'a wallahi. Harkar da za
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine, Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba.
Zan sa a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
To shi kenan, ba komai.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi.
Ko za mu iya magana?
Yin amana shi ke karo
Bani da lokacinka.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Bani da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Madubi na.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da namban wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saɓa ba. Ayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai ko idona ne?
Ba idon ki ba ne, ni ɗin ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki, nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma, yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta yaya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saɓa ba. Ayye.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace ƴa mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take, duk wani abu da kika gani saɓanin haka to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Bani da lafiya ne.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan, zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
To ya?
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malamin ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Salamu alaikum. Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce ana?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana, ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne, don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar, tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ina nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba, bari har ki san inda wanda zaki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi mai makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yasa sai da duba ga yadda harshen sai fita, akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na.
Kuma akwai alamar fa motar ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a A cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Yes, DCP Adam ke magana. All right. Eh, hoton gawa muka samu a mota. Eh, a taimaka zo mana da mota don mu ɗauka gawa. All right. Sai na ji ku. Thank you. Oh.
Na mai gidanka?
Bai shigo ba, bai zo ba yau.
To zan baka saƙo ka bashi.
Ok, ina jin ka.
Ka ce masa ya cire son Zaliha a cikin zuciyarsa.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
Za a yi haka, yarinya?
Haba, to me zai yi, Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma bamu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh. To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da naga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya. A wannan sarkan ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne ina ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri, gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebe ku, kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Taɓɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da.